Ya ‘yan uwa, wane ne yake da damuwa ko wata matsala? Waye yake da wata buƙata ko ya samu kansa a wani ƙunci ko talauci ya dame shi ko kike neman mijin aure kike so Allah ya baki zuwa baki samu ba? Waye yake da wani yake ga wani tsanani ko wata buƙata? Ya ɗan uwa, ga magani, ga laƙani, wato a yanke kamar yankan wuƙa in Allah ya yarda, wanda za ka fita daga cikin wannan matsala ko ƙunci ko damuwa da ka samu kanka a ciki. Ba ka buƙatar zuwa gurin boka. Akwai zikirai guda shida wanda bitadabbur wal istiqra malamai suka tabbatar da cewa bawa baya lazimtar wa'annan zikiran guda shida face sai ya ga tasirinsu a rayuwar ta duniya tun kan ya mutu. Kuma duka zikirai ne tabbatattu daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ga magani a yanke, kuma wannan ko shakka babu mujarrabin ne bitadabbur wal istiqra. Ko da ba ka da matsalar komai, ka lizamci wa'annan zikiran guda shida. Ina tabbatar maka da cewa da ƙarfin ikon Allah za ka ga tasirin hakan a cikin rayuwarka. Wanda ko yake cikin wani ƙunci ko wani damuwa ko wani tayin hankali ko wata buƙata ko wani tsanani da yake son ya samu mafita, ko wacce take buƙatar haka ko neman zaman lafiya da mijinta ko kaza, ta lazamci waɗannan zikiran ta ga ikon Allah. Za ta ba mu labari insha Allah, ko ta shiru in daɗi yayi yawa. Waɗannan zikirai ɗin guda shida ga su kamar haka a gurguje saboda kar bidiyo ɗin yayi tsayi. Na farko shine assalatu wassalamu ala rasulillah, yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Aƙalla ka ce Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Kaga ya ƙunshi assalatu wassalamu. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad. Ko ka karanta salatin Ibrahimiyya. Ka lazamci wannan. Dama Annabi ya faɗa a hadisi da ya doguwar sujjada ya ɗago, ya ce wa sahabbai abin da ya sa ban ɗago da wuri ba, Jibril ne ya zo yake gaya min cewa duk wanda ima salati ɗaya Allah zai ma 10, sannan za a kankare masa zunubansa guda 10, a ɗaga darajarsa sau 10, a rubuta ma alhasanat guda 10. Kaga kenan nan take wato ga wani goma shi. Na biyu cikin wannan zikirai guda shida shine istighfari. Al-istighfaru wazifatul umr, kamar yadda malamai suke faɗi cewa al-istighfaru wazifatul umr. Rayuwa gaba ɗaya istighfari yana wanke ta, ya tsarkake ta, ta dawo fresh. Ka lazamci istighfari. Duk wanda yake cikin kunci ko damuwa, haka Annabi ya faɗa, yace man lazima istighfar ja'ala Allahu lahu min kulli hammin farja wa min kulli dhiqin makaraja wa yarzuquhu min haythu la yahtasib, aw kama qala. Yace duk wanda ya lazamci istighfari to lallai Annabi ne ya faɗa, Allah zai cire daga dukkan wani kunci. Mutane da yawa sun ɗauka istighfari ana yin sa ne in an yi sabo, in an yi laifi ana neman tuba. Ba haka ba ne. Da yawa mutane sun jahilci istighfari. Istighfari Annabi yana yin sa har a ƙarshen kyawawan ayyuka, ba a ƙarshen an yi laifi ba. Ba ga ni ba, yana yin sallama daga sallah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, sai ka ji ya ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku. Istighfari ba sai an yi laifi ba, a ƙarshen aikin alkhairi ma Annabi yake yin sa, ga nan na gaya ma. Kuma yasa za ga a ƙarshen aikin hajji ma Allah ya ce fa idza afidu min hata afadan nasu wastaghfirullah. A ƙarshen aikin hajji ma, a ƙarshen istighfari dai ana yin sa saboda za a ga Annabi ya faɗa duk wanda ya lazamci istighfari Allah zai fitar da shi daga cikin kunci, damuwa da baƙin ciki, kuma zai azurta ta inda baya zato. Domin istighfari yana janyo yawan zuri'a, wadata, yalwa ta arziki, ba a zama da talauci idan ana istighfari. Haka ma aya ta nuna mana a cikin suratul Nuhu cewa faqul tastaghfiru rabbakum, faqul tastaghfiru rabbakum. Kaji istighfari ko? Inji Annabi Nuhu, ga al'umma ka su istighfari, innahu kana gaffara yursilu samaa alaikum midara wa yumdidukum bi amwalin. Kaji istighfari iya janyo dukiya. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Istighfari shine na biyun wa'annan zikirai guda shida. Zikiri na uku shine la haula wala quwwata illa billah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan kalma kanzun ce min kunuzul janna, wanda la haula wala quwwata illa billah bawa baya samun kansa a cikin damuwa ko kunci ko wata matsala, ya lazamci karanta wannan addu'ar face sai Allah ya fitar da shi.
Domin dama addu'ar in ka duba fassarar ta, ta ƙunshi wannan ma'anar. La haula, ba ni da wata dabara ko hikima ko wani gata ko wani abu da zan iya yi in fitar da kaina daga damuwa ko talauci ko wannan yanayin da na samu kaina ko ƙunci. La haula, ba ni da wannan ƙwarewar. Wala quwwa, ba ni da ƙarfi na iko ko na tanaji ko na ɗaurin gindi, ban san wane ba da zai tsaya min, ba ni da kaza, ba ni da wanda zai iya fitar da ni daga talauci ko ƙunci ko damuwa ko kaza da ya same ni, illa billahi al-aliyyil azim, sai Allah kaɗai wato maɗaukaki. Kaga a cikin addu'an ma zaka fahimci kamala da take nuna cewa wanda ya lazamci wannan addu'a, Allah zai duba ƙanƙan da kai da miƙa wuya da shi, shi kuma Allah ya nuna ma to shi kenan, shi ya isan ma wa'ancan abubuwan, shi gwani ne. Wannan shine na nawa? Shine na hudun wa'annan addu'o'i. Assalatu wassalamu ala rasulillah, al-istighfari da kuma faɗin la haula wala quwwata illa billah, wato na uku kenan. Na huɗu cikin wa'annan addu'o'i guda shida shine me? Na hudun wa'annan addu'o'i guda shida shine la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a hadisi, ya ce ba wani kunci da bawa zai shiga ya karanta la ilaha illa, ya karanta addu'ar Annabi Yunus. Haka Annabi ya faɗa kawai, bai jawo addu'ar ba, sai ya ce ya jawo addu'ar, amma sai ya fara cewa ba wani kunci da bawa zai shiga ya karanta addu'ar Annabi Yunus face sai Allah madaukakin sarki ya fitar da shi daga wannan kuncin duk tsananinsa. Har ma za ka ɗauki misali, wani kunci za ka shiga ko damuwa da ta kai girman damuwar da Annabi Yunus ya shiga? Annabi Yunus fa ya masifa uku ce ta same shi, kunci uku, kowanne ɗaya ya fi naka, kuma shi ukun ne suka haɗan mar. Ya faɗa cikin teku, iya ƙasar ruwa, kaji ɗaya, ga duhun dare kuma a ƙasar ruwa, kaji biyu, na uku kuma kifi ya haɗiye shi. Kifi ya haɗiye shi, in kai ne ma za ka fidda rai, sai dai kalmar shahada kawai. Amma saboda ƙarfin imani, ice la ilaha illa anta, ba wani wanda ya cancanta a bauta mar ko a nemi taimakonsa in an faɗa cikin wata matsala ko kunci, shine ma'anar la ilaha illa anta, sai kai kaɗai. Ba wanda ya cancanta, ba wanda za a iya bautawa, ba mai taimako, ba mai tsarewa, ba mai kaza, illa anta, sai kai kaɗai ya Allah. Subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka, inni kuntu minaz zalimin, lalle na zalunci kaina, na aikata laifi. Wato Annabi Yunus iya nuna mana cewa ba wani laifi, ba wani yanayi da zaka samu kanka na damuwa face laifinka ne ya jawo ma. Shi yasa zaka ga duk istighfari wanda ya ƙunshi cikakkiyar kamala akwai miƙa wuya da cewa laifina ne ya jawo mu. Shine wannan istighfari ne, subhanaka inni kuntu minaz zalimin, kamar miƙa wuya ne, lalle laifina ne ya jawo min wannan halin da na shiga ciki. Duk halin da ka shiga ciki ka kaddara haka, Allah iya duba wannan. Shi yasa zaka ga Annabi Adam ma ya ce rabbi, rabbana zalamna ahida Hawwa'u suka ce rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna. Kaga shi ma da ce mun zalunci kanmu, laifin mu ne ya jawo mana. Haka Annabi Musa ma da iduka bisa kuskure sai da ya ce me? Rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li. Na biyar cikin wannan addu'o'i shine faɗin ya zal jalali wal ikram. Annabi ya ce ba a kiran Allah da wannan sunan sai ya amsa. Da yawa mun manta da wannan kiran, ba a kiran, da yawa mutane sun manta da wannan babban zikirin ya zal jalali wal ikram, ma'ana ai ya zal kamal, ya zal jamal. Haka dai na shida cikin wannan addu'o'i na ƙarshe shine subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ba wanda zai lazanci wa'annan zikiran guda shida da imani da jin cewa Allah zai, yana mai sanin ma'anarsu, yana halarto buƙatar shi a zuciyarsa. Ka yi wannan, ka yi wannan, kamar rasa wanne za ka yi, face sai Allah ya fitar da shi daga cikin matsin da yake ciki ko wata buƙata ta taso maka ko wata matsala. Ba ka buƙatar zuwa gurin boka muddin ka yi imani da Allah. In kwa za ka je gun boka kuma ka haɗa da wa'annan addu'o'in, ba za su yi ma tasiri ba. Domin wa man yakfur bi daguti fa yu'min billah, sai ka fara kafircewa daguti sannan kai imani. Ina fatan ka gane. Sai ka fara kafircewa boka sannan kai imani da wa'annan addu'o'in. Ka gwada wannan addu'o'in bi tadabburi wal istiqra, ba a yin sa sai an ga tasirin sa tun a duniya. Allah baya bari sai an je lahira. Dan haka mai buƙata ga sadaka kyauta. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.